Bakon Lamari kashi na 36. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na 35 mun tsaya ne a inda Ayusha ta isa garin Maraɗi yayin da ta haɗu da Zayyad. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Do you love me? Idanu ta ware cike da mamakin rashin kunyarsa. Please my wife, yi magana ko zan ji sanyi. Sai dai ka ji zafi, ta faɗa masa cike da tsiwa. Matsowa ya yi, tamkar zai rungume ta, ta yi saurin kallon inda Jidda take, ta ga wayan. Dawowa ta yi da duban ta kansa, ya lumshe mata idanuwansa. Wani sabon takaici ne ya kuma kama ta, don ji ta yi tamkar ta zabga masa mari. Ita san bai kwanta mata ba, duk ko da cikar zatinsa. Na kamu da ƙaunarki a cikin kallo ɗaya da na yi miki, don haka ina roƙonki da ki bani makulli gami da matsayi mai girma a cikin ruhinki. Wallahi ina son ki bilhaƙi da gaskiya, don har na somar hasko rayuwar aurenmu mai cike da jin daɗi. Ka makaro kam, domin Ayusha tuni ta gama bawa amanarta kyautar ruhinta, don haka ka ja jikinka tun ina ganin kimarka. Hannunsa ya sauke saman kafaɗarta, ta yi saurin zamewa, bai damu ba ya soma magana. In kin ga na ja jikina, to aure aka ɗaura miki. Ki rubuta in Allah ya so Zayyad ne mijinki, uban ƴaƴan. Yana gama faɗa ya sumbace ta a gefen wuyanta ya wuce cikin tafiyar takama. Inna lillahi, na shiga tara ban lalace ba. Wannan shi ake kira da an gudu ba a tsira ba. Na guje wa Muhammad, na kuma gamuwa da Zayyad. Ya Rabbi ka bayyanar mana da inda yayi abu yake, ko na samu natsuwar ruhina. Amin uwar muminai. Da sassarfa ta isa gare sa, ya ware mata hannayensa, ta fada ciki. Abu, a ina ka samu labarin isowar mu? Isowa ta kenan na haɗu da Jidda take sanar min, shine na iso don ganin ɗiyar umminta kuma ta kwararta. Cikin jin daɗi ta sake ƙanƙame shi. Abu, lokaci mai tsawo ka daina kawo mana ziyara. Afuwan, kuna raina, yanayin aiki ne baya bari na zama guri ɗaya. Za ta sake magana wayarsa ta soma ringin, ɗauka da sallama. Kabbaran da ya zabga ya sa Ayush zara jikinta ta zuba masa idanu cike da tsoron ganin yadda yake murmushi tare da ambaton hamdala. Sai ta samu natsuwa. Uwar muminai, abin daɗi ya same mu. Kai alhamdulillah, diyar ƙanwata da ɗan aminiyarta sun bayyana a tare bayan ɓacewarsu, kuma abin ƙarin daɗin a matsayin miji da mata suke. Daram ƙirjin Ayushe ba da sauti cikin ambaton sunan Allah Asabaru. Ihun murna ta jiyo ne ta gane har Abu ya isar da albishirin. Rungumar da Salima ta yi mata ya dawo da ita duniyar tunanin da ta faɗa. An ga yaya Abu Safiyan a garin Kano tare da Maryama diyar Ammi, wadda 'yan fashi suka sace tun tana ƙarama. Ba dai ita ce matar tashi ba? Ta fisgo tambayar cikin ruɗani. Cak Salima ta dakata da murnar da take, ta kafe Ayusha da kallon tuhuma. Hawaye na zubo mata ba tare da saninta ba ta ce, Anti Salima, na san Maryama, asali ma ni ce na yi sanadiyar haɗuwanta da Ammi, kuma tun jiya na san hakan zai faru, don ta sanar min za su kawo masu Ammi ziyara ita da mijinta a matsayinsa na yaron shagon Abi, amma ban taɓa sanin yaya Abu ne mijinta ba. Ikon Allah, ka ji wani almara, kai wannan lamari ya yi daɗi. Shin wai kun tabbatar shi ɗin ne kuwa? Shi ne Manalito, yanzu haka Abu ya umarci security nasu da samar mana jirgi wanda zai tashi zuwa Najeriya a yau, don ya ce ko cikin dare ne a yau sai mun isa Kano. Ina Ummi? Tana can ana rarrashinta don kuka take yi na murnar bayyanar hasken mu. Maimakon ta nufi inda ummin take, sai kawai ta fice zuwa waje, zuciyarta na ci gaba da harbawa. Da idanu Salima ta raka ta cikin nazarin abin da ke damunta, don bata zaci ganin rashin murnar ta haka ba. Ko da ta fito, Zayyad ta hango a bakin wani ɗan kanti, ta ƙarasa gurinsa ta ce, don Allah ɗan aramin phone naka. Miƙo mata yayi, ta juya zuwa ƙofar gidan. Lambar Bilkisu ta sanya, bugu biyu ta ɗaga da sallama. Me gaskiyar labarin da na ji dangane da mijin Maryama? Waye ke magana please? Ayusha ce daga Maraɗi. Maraɗi kuma? Eh, ko har yanzu baki ɗauki voice ɗina ba? La, Ayushan mu? Yes, ita ce. Wallahi muryar taki ce ta yi min kauri kamar wacce ta yi kuka. Ni dai amsa min tambaya ta kawai, uwar kauɗi. Sai da ta dara sannan ta ce, eh, Abu Safiyan ne mijinta. Dama abin da na so sanar miki jiya kenan, sai na ce bari in bari sai kin zo kya gani. Kuma shi ma ya kosa ya gan. A gaishe min da Ammi, bye. Ta ce tare da katsa kiran. Zufa ta ji ya tsatsafo mata har cikin kofofin gashin jikinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ta soma ambatu cikin ranta. Me ke faruwa ne sweetheart? Zayyad ya ce da ita. Thanks, ta furta tare da miƙa masa wayarsa. Yana amsa ta shige ciki da sauri tana kulla bakinta sakamakon kukan da ya zo mata. Cikin ɗakin da Ummi ta sauka ta shige ta faɗa toilet ta saki kuka mara sauti. Lokaci mai tsawo ta ɗauka tana kukan da babu mai lallashinta.
Sai da ta ji kululun da ya toka da kirjinta ya soma bajewa, sannan ta sakar ma kanta shawa. Haka ruwan ya duka sauka tun daga saman kanta zuwa sassan jikinta. Sam sanyin ruwan bai damunta, burinta yadda sanyin ke ratsa fatar jikinta ko ya isa har cikin zuciyarta, kuncin da ya mamaye ruhinta ya zamo sanyi. A hankali ta soma jin sanyin na yi mata yawa, tsigan jikinta ya tashi har ta soma rawar sanyi, alamun zazzaɓi ya kama ta. Sai da zubar ruwan ta yi a kasalance, ta ɗauro towel babba wani kuma ƙarami tana goge sumarta duk cikin rawar sanyin, domin har haƙoran sun soma haɗuwa da juna. Ta so gabatar da sallar magriba, amma yadda jikinta ke rawa kan dole ta haƙura zuwa cikin dare in ta ji dama. Duk yadda Abu ya so ganin sun tashi a ranar zuwa garin Kano, hakan bai samu ba, dole sai gobe da misalin 6:30. Don haka Ummi, Salimat, Ayusha, Uncle Isaac da Khalifa duk sun shirya cikin dare. Zayyad ya so zuwa, amma hakan bai samu ba, domin shi ma a goben zai koma gurin aikinsa da ke babban birnin Nijar, wato Niamey, don a can ya girma gurin dangin maman shi. Ayusha da zazzaɓin nan mai zafi ta tashi, sabida bayan ta samu ta kammala sarar da aka biyo ta, sai ta rasa kuka wanda shi ta kwana yi. Ummi da Salima sun yi iya ƙoƙarin su da ta sanar musu abin da ke damunta, amma ta ƙi, haka kuma ta ƙi yin shiru. Hankalin Ummi in yayi dubu ya tashi, wanda hakan ke neman haddasa tashin ciwonta. Tana dai dakewa ne kawai, amma hakika tana jin zuciyarta na yi mata zafi tare da wahalar fitar numfashi. Bayan sun idar da sallar asubahi, a lokacin Salima ta gano halin da Ummi ke ciki, shi yasa ta ga ta shiga wanka ta rufe Ayusha da faɗa. Wannan banzan kishin naki ba zai kai ki ko ina ba, sai dagula lamura. Ki ɓata goma ɗaya bata gyaru ba, tun da gashi nan kina neman sanyawa ciwon Ummi ya tashi a lokacin da take tsaka da farin cikin bayyanar gudan jininta. Ki wa kanki faɗa, soyayya ba hauka bace da zaki nemi kashe kanki a banza ta hanyar janyo damuwa wanda zai iya haifar miki da samun kowane irin cuta. Tashi zaune ta yi ta goge hawayen da ke zubo mata, ta janyo doguwar rigar gown dark brown ta sanya, ta yane kanta da ƙaramin veil shi kuma black, ta feshe jikinta da turare, ta zula flat shoe black mai yarfin flowers white. Ta dawo gefen bed ta zauna ta zuba tagumi da hannu biyu. Cire mata tagumin Salima ta yi tare da ɗago face ɗinta, ta soma share mata hawayen tare da shafa mata fauda. Anti, bar na hakan kawai, ta yi maganar cikin rawan murya. A'a diya, wurin abincin ruhin ki zaki tafi, ai dole ki gyara fuska ko don jin daɗin sa. Murmushi ta saki, sabbin hawaye na zumo mata. Ban so ki afka fagen da kuka ba kanwata, amma ina baki shawara, duk rintsi kada ki sake ya gano zuciyarki ta mace a kansa haka. Ita ma Maryama kada ki bari ta gano rauninki akan mijinta. Sannan ki tuna zumuncinki da dukkaninsu. Ki yi faɗan samo zuciyar yaya Abu ta siyasa. In har kin amince, za ki zo a matarsa ta biyu. Kau da fuskarta ta yi tana ciza lips, zuciyar tana ci gaba da yi mata nauyi. Bata san ta yadda za ta iya aiwatar da shawarar Salimat ba. Simple makeup Salimat ta yi mata, kuma ta yi kyau mai burgewa. Duk da kallo ɗaya za ka yi mata karanto damuwa a tare da ita. A haka Ummi ta fito ta gansu, a take sanyi ya ratsa ƙirjinta, ta tsirawa Ayusha idanu, ita kuma ta yi ƙasa da kai. Amanar Abu, kada mu yi haka da ke, ba na son ganin damuwarki, domin nakan fi ki jin zafin lamarin. Afuwan Ummina, ba zan sake kuka ba, dama duk murnar bayyanarsa ne ya haddasa yawan kukan nawa. Wani ƙwallo Ummi ta sauke mata, ta girgiza kai tare da cewa, takwara ta ho, na fa manta yanzu ta girma, ta koyi ɓoyewa ummin ta sirrin zuciyarta. Jikin ummin ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa, duk cikin salon soma aiwatar da shawarar Salima. A'a ummina, har gobe takararki na nan a yadda kika santa, sirrinta a buɗe yake. Tam hakan yayi. Ummi, baki yadda ba kenan? In ji wa? Har yadda ya zama mun dole in har ina son ganin ɗiyata ta daina kuka. Ƙanƙama ummin ta yi tana ci gaba da dariya cike da dakiya. Tafi Salima ta yi ta ɗago suka haɗa idanu, ta yi mata jinjina tare da kanne mata ido ɗaya. I love you so much, aunty, ta furta a hankali. Me too, takwarar umminmu, ta faɗa tare da faɗawa wanka. Tafiyar 30 minutes jirgin ya sauka. Muhammad ne ya zo ɗaukar su cikin babbar jeep, yana driving amma hankalinsa na kan Ayusha, wacce ko sannu bai haɗa su ba. Mirror ya saita yadda zai riƙa duk ganin dukkan motsinta. Kamar ta san haka, ta ki ɗagowa daga jikin Ummi har suka isa gida. Direct bedroom ɗin Ummi ta nufa cikin sassarfa don gujewa takurawar Muhammad, wanda ta hango take-taken hakan. Tana shiga ta zauna saman stool ta zabga tagumi. Motsin buɗe toilet da aka yi ya sa ta waigowa. Maryama ce ta fito daga wanka. Tsirawa juna idanu suka yi, kowace kirjinta na bugawa. Ayusha ce ta katse shirin ta nufi Maryam ɗauke da murmushi, ta dafa kafaɗarta. Congratulations, matar yaya Abu, ta furta tare da kwantowa jikinta ta rungume ta.
A tare zuciyoyinsu ya harba, suka yi saurin kallon juna. Rashin sani aka ce ya fi dare duhu. Ashe ke ɗin jini na ce kuma surukata. Hakika na yi farin ciki da wannan bayyanar al'amarin. Allah ya kuma tsare gaba, ya ci gaba da bamu kariya akan makiyanmu. Amin Little Ayusha. A hanzarce ta kalle ta. Wa sanar miki ana kirana da Little? Juya mata baya ta yi, sannan ta amsa. Wanda kike cikin ruhinsa tsawon shekaru. Me yake son sanar da ni, Maryama? Babu komi kanwata. Jim ta yi, sai kuma ta ce, Madam, sa'annin juna muke, dan a shekara ɗaya aka haife mu. To kalmar kanwarki an soke ta daga yau. Dariya Maryama ta sanya, wanda rabanta da yin ta tun jiya, ita ma Ayushan dariya ta yi. Ke ce Ayusha da ta taɓa yi min tsiwa don na kira wayar Ummi? Ya salam, ta furta tare da kulle idanu don ta tuno lokacin, saboda ita kanta muryan ya tsaya mata a rai, ashe dangin juna suke. Wallahi sai yau na gano ke ce, saboda yanayin maganar sak irin wacce kika yi min a lokacin. Kai friend, duk faɗan da muke kwasa da Ruki baki gano ni ba sai yau? Allah sai yanzu na gano ki. Ni ko kin ga tun kafin mu haɗu a zahiri zuciyarta ta amince ke ce wacce Ummi ke nema tsawon shekaru. Shigowar Rukayya tare da Bilkisu ya katse masu hiran. Daga bakin ƙofa ta tsaya suna bin su da kallo. Rukayya ta ce, Adda Maryam, Ami ta ce ki zo, Ummi na son ganin ki. Oke, gani nan zuwa, ta amsa tare da zama gaban Miro. Ta iso gaban Ayusha. Diya ya hanya, da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau Ruki, ta amsa cikin murmushi. Good, sai kuma kika samu labari mai faranta rai. Wallahi kam ina taya ku murna. Mun gode, amma murna namu ne baki ɗaya. Maryama ta kammala shiryawa suka fice tare da Rukayya. Bilkisu ta ƙaraso cikin ɗakin ta yi ƙasa da murya. Sista Ayusha, na ji daɗin yadda kika tarbi Maryama cike da sakewa, ba kamar yadda muka yi hasashe ba. Murmushin yaƙe ta yi, Bili, ai sirrin yaya Abu a bar ƙaunar Ayusha ce, don haka wannan ba komi ba ne. Haka ne, yanzu tawo mu je, Abu Safiyan yana muradin ganinki. Tun jiya yasa na tura mishi hotunanki. Janye hannunta ta yi, ta nufi saman gadon Ammi ta kwanta tare da kulle idanu. Barci nake ji, in na tashi shi ma ma haɗin. In kika yi masa irin wannan turban baki kyauta mashi ba. Dama ba kyauta nake son yi masa ba. Kin daina son nashi kenan. Shiru ta yi mata, ita kuma ta zauna gefen kanta ta dafa hannunta. Ayusha, ki taimake ni, kada ki haƙura da shi domin hakan zai bani damar mallakan yayi Muhammad a matsayin uban ‘ya'yana. Cike da mamaki Ayusha ke dubanta, ita kuma ta sunkuyar da kanta tana murza zoben da ke cikin yatsarta. Dama kuna son juna amma yake takura ni sai na so shi? A'a, bai san ina son shi ba, amma na san in har ya ga kin yi masa nisa, to da zarar na miƙa ƙoƙon barata zai bani sadakan zuciyarsa. In ko haka ne, to kina da aiki ja. Please, ne dai ki taimake ni na samu damar mallakarsa. Na bar miki shi har abada, Bili, domin ban taɓa jin son shi ba da aure. Thank you ƙawalli, Allah ya baki kyautar ruhin Abu Safiyan. Taɓa baki ta yi a bayyane, amma a baɗini ta amsa da amin. Kina son a yi wa ƙawarki kishiya kenan. Ayusha, ban isa na ja da ikon Allah ba. Fata na dai a kai shine Allah ya tabbatar da abin da yake alkhairi. Amin, suka tsinkayi muryar Ammi ta amsa. Dubet Ayusha ta sha ta rufe kanta. Ganin haka sai Bilkisu ta fice tana cewa, Ammi, yau diyarki da kunyarki ta iso. Amma Bili ja'ira ce kam, ta furta cikin ranta. Dota, maza ki tashi, ki sanar min da dalilin ki na kin zuwa gaidar da su Abi. Kaina ne ke ciwo kuma ina jin bacci. Get up, na ce ko sai na saba miki. Tashi ta yi kanta a sunkuye, biyo ni ki yi min bayani a gabansu. Da sauri ta ɗago, Ami ta watsa mata da kuwa, ta yi narai-narai da ido za ta sanya kuka. Kina yi min kuka sai na saba miki, sakariyar banza kawai. Kowa na murnar ganin su, ke kina bakin ciki. Bakin ciki Ammi? Ta rufe idanunta da hannuwanta cike da kwalla cikin girgiza kai ta ce, a'a Amina, ba haka ba ne. Oya, yi maza ki share min hawayen nan ki same ni a falo. Bayan ta tabi da kallo, wani kuka na taso mata, ta yi saurin fadawa toilet. Da sallama ta shigo falon, kanta na ƙasa. Gefen Salima ta zauna, Ammi ta ce, nan nake son ganin ki, ta nuna mata kusa da Maryama. Tashi ta yi ta koma gurin, Maryama ta matse hannunta ta kalle ta ta gefen ido. Ki gaishe da su. Kafin Hamma ya soma ba da labarin yadda bakin lamuran suka kasance. Ta ce da ita cikin raɗa. Ɗagowa ta yi karab idanunta ya sauka akan abin Safiyan wanda ke fesin nasu. Idanu ta ware, baki buɗe, ganin ya fi girma a zahiri akan yadda take ganinsa cikin barci. Kallon juna suke yi ba tare da kalmar magana ta shiga tsakaninsu ba. Gyaran murya Abba ya yi, Ayusha ta dube shi. Sai ta saki murmushi, ta soma gaishe da su.
Tare da murnar bayyanar ɗiyoyinsu.
Baki gaida Hammana ba. Maryam ta ce cikin raɗa sadda ta ga ta gaida kowa amma banda Abu Sufyan. Nashi na musamman ne, kada ki damu matar Hamma. Abun mamaki gashi dai ita ta janyo maganar, amma sai ta ji haushin amsar da Ayusha ta bata. Bismillah Abu Sufyan, sanar da mu abin da ya faru kai batan dabo akan hanyar ka ta niyyar kawo mana ziyara. Uncle Ishaq ya ce hakan dan abin da Ummi ta sanar musu kenan, ta ɓoye ainihin dalilin barinsa gidan don samar wa uban 'ya'yanta martaba. Gyara zama yayi ya soma ba su labari daga inda 'yan daban nan suka tare motoci suna neman sa har zuwa yanzu yake zaune gaban su. Sai dai ya ɓoye fyaɗen da Jamil ya yi nufin aikata wa Maryama don tserar da mutuncin Baba Tukur ya yi hakan saboda tuno alkhairinsa a gare su. Mazan na sharar ƙwalla, matan na kuka mai sauti, musamman Ummi da Ammi, domin lamarin gwagwarmayar ɗiyoyin nasu ya taɓa zukatansu. Abi ne ya so mai yi musu nasiha mai ratsa jiki, sannan ya ɗora da shawara inda ya nuna musu godiya za su yi ma Allah ba yawan kuka ba. Abba ya runguma Abu Sufyan ya ce, "Afwan ya abin ƙaunata, ban san me ya hau kaina ba, wallahi tashi ne da baƙon lamari. Dan Allah ba dan ni ba ka yafe min. Tun kafin in bar gida Ummi ta sanya na yafe ma dukkan wanda ya cutar da ni, kuma kai mahaifi ne wanda ba ni da kamar sa. Dan Allah kada ka sake roƙo na akan lamarin da ya riga ya wuce har abada. Allah ya yi maka albarka." Amin abba na. Sun ba ma kowa sha'awa, musamman Ummi da ke sharar hawayen farin ciki tare da jan addu'ar samun kariyar Ubangiji ya ci gaba da lulluɓe su. Daga nan Abba ya nuna mishi ƙannen shi Khalifa, Kamila da Rahama waɗanda aka haifa bayan tafiyar shi. Rungume su yayi cike da hamdala. "Ina son ka brother." "Ni ma ina son Khalifa." "To ai ni ma ina son ka yayi Abu, har ma na fi Aunty Little A son ka." Dariya falon ya ɗauka, kallon inda Ayusha take zaune yayi kanta sunkuye ya ce, "Ni ma na fita son ki." Cike da yarinta ta faɗa jikin Ayusha tana yi mata gwalo. Shafo sumarta ta yi ta ce, "Ko Ummi na fita son ki baby na." Wani tsalle ta doka ta fice waje da gudu. Amir ya rufa mata baya, ya kama cikin Rahama ya ce, "Kefa mai kama da little ɗina, kina son yayan Abu Sufyan?" Girgiza kai ta yi, ya zaro ido riƙe da baki, ta fashe da kuka. Ummi ta matso ta ɗauke ta tana rarrashi. Dariyar da Ayusha ke yi a hankali ya shigo kunnensa, amma sai kamar bai ji ba. A ƙarshe dai aka rufe taron da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummi ta kasa breakfast ɗin biyu, ɗaya nasu manya ta sanya su Ruƙayya suka shirya a falon Abi, ɗaya na yara suka shirya a main falo. Kowa ya halarta amma babu Maryam da Ayusha a ciki. Maryam na bedroom ɗin Ummi kwance saboda jirin da ke damunta. Ayusha kuwa tana ɗakin su ta kulle kanta cikin toilet saboda yadda zuciyarta ta karye. In ba kuka ta yi ba tabbas zuciyarta zai iya samun matsala. Damuwarta shine yadda ta ga Abu Sufyan tamkar bai damu da ita ba. Ya kula kowa banda ita, dan bata yi masa magana ba, ai shi sai ya yi mata a matsayinsa na babba. Ba wanda ya neme su dan sun san Ayusha ba ta karyawa da wuri. Maryama kuwa sun mata uzurin ba ta jin daɗi, don haka suka mai da hankali gurin cin abincinsu hankali kwance, yayin da Abu Sufyan hankalinsa ya kasu biyu, yana son sanin abin da ke damun Maryam, haka yana son keɓewa da Ayusha don jin laifin da ya yi mata ta ƙi masa magana. Ya tsira wa gefe ɗaya ido cikin rashin mafita. Muhammad ya dafa shi. "Abu Sufyan, babu saurin tunani, tunda yanzu kana cikin dangi masu ƙaunar rayuwa da kai bisa aminci." Murmushi ya yi ba tare da ya ce kanzil ba. Salima ta samu plate mai faɗi ta ɗibi dukkan abincin da ke gurin daidai da cin mutum biyu. Ta haɗa tea a madaidaicin cup ta dubi Abu Sufyan. "Ɗauka ka je, tana bedroom ɗin Ammi. Ta ce min jiri take gani, na san duk rashin cin abinci ne ya haifar mata da hakan. Kai ka matsa mata ta ci, kai ma dan Allah ka ci." Jinjina kai yayi tare da amsa. "Thanks Mom Kairat." Harara ta zabga masa, murmusawa yayi ya nufi ɗakin Ammi. "Ina na tawa matar? Tunda kin sallami yayarki da matarsa, to saura ni." Ba tare da ta dube shi ba ta ce, "Ita ba ta karyawa a irin wannan lokacin, watakila ma sai lunch zaka ganta." "A'a Salimat, haɗa min in kai mata saboda ita ma na san bata ci komi ba." Kallonsa ta yi ta girgiza kai, iska na wahalar da mai kayan karawo, ta furta a ranta. Haɗa masa ta yi kamar yadda ta yi wa Abu Sufyan. Ya ɗauka har ya kai tsakiyar falon ya dawo. "Please, sanar min tana wani ɗaki ne?" "Ɗakin su." "Ok, thanks." Tana kwance san bata ji sallamarsa ba, sai hannunsa ta cikin sumarta da ya bazu saman filo. "Matar Hammaya dai, me yake miki ciwo?" Lumshe idanu ta yi, hawaye masu ɗumi suka sauko mata. Ta motsa don gyara kwanciya, ya yi hanzarin kamo ta ba musu ta tashi zaune. Ba tare da ya kuma yi mata magana ba, ya soma ba ta ci sai da ta sha rabin cup sannan ya ajiye ya ciro plate gabanta ya tsare ta da idanu.
A hankali ta soma ci, sai da ta ji sosai ta janye hannunta ta shiga toilet ta wanko hannun ta koma ta kwanta. Ya ilahi, yau matar Hamma tana fushi da shi tunda tana gani bai ci komi ba, amma ta gaza ciyar da shi. Wayyo ni maraya ba na rashin mahaifa ba. Dariya ta sanya tare da tashi ta sauko ta zauna gabansa tana kallon cikin idanunsa ta ce, "Afuwan Hammana, ga alfaharinka nan zaune gabanka don ciyar da kai." Janyo ce ya matse, a tare suka sauke ajiyar zuciya. "I miss you, sirrina." "I miss you too, Hammana." "In har da gaske kin yi, to nuna min." Janye jikinta ta yi cikin dariya, ya riƙe hannunta gam har sai da ta yi tsuwon zafi. "Nuna min kawai ko ni na nuna miki."
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan kashin, sai ku biyo mu a na gaba don jin ya za ta kaya. Shin ya dai? Ayusha za ta zama kishiyar Maryama ko za ta auri Zayyad ko Muhammad? Da haka ni Asma'u 'yar mama nake cewa sai mun haɗa a kashi na gaba.